Maulana Shehu Ibrahim yana mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kiraya garata ladal mahi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙubaila hiba'i, wato kafin ya fare mun baiwa. An sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine sarkin baiwa, kamar da sai da Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, manzo Allah shine mafi baiwar mutane. Yawa shine zai ba shine to ai shine ƙofar Allah, shine a gurinsa duk wani baya bayan Allah yana gangarowa ne ta annabi. Innama ana qasimun wa khazunun, haka ya zo cikin Sahihul Bukhari, in ji manzo Allah ni ne mai rabo wa khazunun, kuma shine mai taskace dukkanin wato baya bayan Allah yana gurin annabi. Da haka in kana nema gurin annabi zaka je, kamar yadda kaga aikin sahabbai ne, duk abin da suke nema gurin manzon Allah suke zuwa. To shine Maulana Shehu Ibrahim shi yake cewa to ni ma nema na a gurin annabi ne, to amma ni abin da nake so manzon Allah ya bani garar da za a yi mun kafin a fara baiwar. Ka san akwai ɗan misali ka ɗan je ka je bakunta sai a ɗan kawo muku wani ɗan ruwa ku ɗan sha kafin a fara kawo garar tukunna, ko kuma kun ɗan zauna sai a kawo ɗan turare a feffesa muku tukunna kafin a kawo garar da za a baka. To shi ne ke cewa to ni gara ta a gurin annabi ƙubaila hiba'i kafin a fare mun baiwa ma tukunna, sai ce ƙabuli, manzon Allah ya karɓe ni in samu karɓuwa gurin annabi, wata ɗahiri kuma da tsarkake ni, manzon Allah ya tsarkake ni in faɗi da dukkan, in rabu da dukkanin wasu aibobi, wa rafu gida'i, kuma ya ɗauki rufin da yake tsakanina da shi, in zama gani ga annabi, ina ganin annabi. Wannan fa wai abin da kafin a fara baiwa ne za a yi wannan, wanda ragowar bayan Allah auliya su suna ganin wani ma wannan din yake nema a rayuwarsa gabaki ɗaya samu muradinsa. Inda za ka san wato yadda ya fahimci lamarin annabi babu irinsa. To shi abin da yake so a yi kafin a fara cewa ɗaya, to wannan za a fara tukunna a tsarkake ni, a karɓe ni, kuma a ɗauke rufin da yake tsakanina da manzon Allah. Sai ce wa yusbitini fil hadimina haziyahum, ko manzon Allah ya tabbatar da ni in zamo ni ne mafi samun rabo fil hadimina a cikin hadimansa, a duk hadimansa in zamo ba wanda ya fi ni samun rabo.
Duk wannan a gara yake.
Duk wannan wato garar da za a yi kafin a fara baiwar. Waya qabala amdahi, sannan kuma duk yaban da na yi manzon Allah ya karɓa duk irin abin da ya roƙa a cikin yabansa. Ashe wannan ba a ma fara komai ba tukunna.
Hayya. Wai qada'u anil baina wal da'im
Kuma ya yanki wato waya qabala amdahi, ya karɓi yabo na liyawmil liqa'i da kana har zuwa ranar da za mu haɗu da Ubangiji, shine ranar mutuwa. Waya qatawa annal bayyana, kuma ya yanke tsakani da yake tsakanina da shi, wato ya zama da saduwa da'ima, ya zama da saduwa da take da'iman wadda take matabbaciya.
bil wasli qad ishta'alat bi shawqi.
Ya ce wannan shine abin da za a fare masa kafin a fara baiwar.
An gama.
To a kai ne a ganin kake ganin an gama. Yawwa, wanda dalilin da cewa buɗin da Allah ya masa a cikin sha'anin annabi babu wani wali irinsa. Yawwa, shi yasa kaga wanda suka manya-manyan arifai, manya-manyan bayan Allah, manya-manyan akaɗabu sai suka gigita a kansa. Ai ba haka ba ne, kai ka san da magana. Yanzu irin su Shehu Gibrima, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Man Tijani da saunansu wanda tintini haka suka taso a kan ban Allah. Irin su Shehu wannan Modibo Jelani na Yola da sauransu wanda gaggagaggan auliya'u ne, kaga sun tuɓe wani bawan Allah hula sun yarda su almajiransa ne, kai ka san da magana. Wato ko ta nan za ka fahimci irin wannan ta irin wa'annan. To ya kuma baya bayan da za a bashi, kaga wannan bayan da ya san su.
Wannan zai shi mutuwa.
Kaga baya bayan duk abin da ya faɗa a diwani da sauran addu'o'insa bai faɗa abin tsakaninsa da annabi ba kenan. To ya fi ka sanin halaran ne. Yawwa.